Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An yi barazanar kai wa fitaccen lauyan nan da ke kare masu ƙaramin ƙarfi hari, wato Barista Abba Hikima, bisa jajircewarsa wajen ƙwato wa marasa galihu haƙƙinsu da kuma nuni da yake yi wa gwamnati akan abin da ya dace. An yi masa gargaɗi tare da jan kunne bisa rubutun da yake yi na kiran al'umma da su san haƙƙinsu. An nusar da barista cewa shi fa ba ɗan kowa ba ne da har yake da damar faɗin duk abin da ya ga dama. Inda barazanar ya fara da makusantarsa don ya ɗau haske game da abin da zai biyo baya a kansa. Yayin da yake mayar da jawabi akan barazanar da aka yi da rayuwarsa, baristan ya ce matuƙar yana raye zai ci gaba da faɗin 'yancin albarkacin bakinsa. Ya ci gaba da cewa an gargaɗe ni da in daina sukar gwamnatin jihar Kano, amma ba zan daina ba har sai gwamnati ta kula da haƙƙoƙin al'umma da abin da ya rataya a kanta.